Mutum na farko da ya fara rubutu da alƙalami shine Annabi Idris alayhi salam, ɗaya daga cikin annabawa 25 da Allah Subhanahu wata'ala ya ambaci sunayensu a cikin Alkur'ani mai girma. Farkon abin da Allah Subhanahu wata'ala ya fara halitta a doron duniya tun gabanin halittar komai shine alƙalami. Sai ya ce rubuta, sai ya ce me zan rubuta? Sai Allah ta'ala ya ce rubuta gwargwadon abin da zai faru har zuwa tashin alƙiyama. Inda wasu masana tarihin suka ce alƙalami ya rubuta duk abin da zai faru a Lauhul Mahfuz, wato allon da ke rubuce da duk wani abin da zai faru a duniya har zuwa tashin alƙiyama. Ma'ana dai duk abin da yake faruwa ko zai faru ko ya faru baya, alƙalami ya riga da ya rubuta shi. A wata ruwaya wasu masana tarihin sun bayyana cewa alƙalami ba shine abin da Allah Subhanahu wata'ala ya fara halitta a doron duniya ba. Alharshi, wato karagar mulkin Ubangiji, shi aka fara halitta tun kafin halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000, wanda wani wuri ne da Allah Subhanahu wata'ala ya daidaita, kuma alharshi ya kasance a kan ruwa. Allah Subhanahu wata'ala yana saman alharshin ne, alharshi kuma yana saman komai da kowa. Ni ce taku har kullum Sadiqa Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.